Najeriya da yawa mata suna tsayawa takara ta siyasa, gwamna ko sanata ko abin da ya kama da haka. To amma lokacin da suka yunkura za su tsaya takara, sai kaga an samu wasu daga cikin malamai suna yawo a cikin al'umma suna ɓatanci ga wannan takarar tasu. In ka tambayi malaman menene dalilinku, sai su ce ai hadisin Bukhari ne, manzon Allah ya ce lan yafluha qaumun wallau amrahum imra'atan. Jama'a ba za su yi nasara ba, ba za su rabauta ba in dai suka jibinta lamarinsu ga 'ya mace. Da haka a nan sai suka ƙaryata shugabancin 'ya mace, har ma suna cewa haramun ne, bai kamata mace ta tsaya takara ba. To amma kun ga idan da za mu koma a yi bitar hadisin da kyau, ko ku a yi bitar rayuwar sahabban manzon Allah ma. Ko zamanin Sayyidina Umar mun san irin yadda aka ba wa mata shugabanci cikin al'amarin kasuwa da wasu abubuwa. To amma ba wannan ba, shi kansa siyakin hadisin kadai yana nuna wanda zai kafa hujja da shi wajen ƙaryata takarar ya mace bai ma fahimci hadisin ba. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sigar da yayi amfani da ita siga ce wanda wato sigatul khusus ne, wato siga ce ta wani abu da yake ɓanta wata mutane. Shine abin da malaman usul suke cewa waqi'atul aini, wato wani abu da ya afku akan wani abu muayyani, ko hadisatul aini. Me ya faru? An kai wa Kisra takadda ta kiransa zuwa ga musulunci shekara ta 6, ya yayyaga takaddar. Da ya yaga takardar bai amsa saƙon manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce Allah ya keta mulkinsu kamar yadda suka yaga takardar nan. Ya rasu, ɗansa ya gaje shi, haka dai har gado ya faɗo kan ƴa mace a cikinsu. Sai aka ba manzon Allah labari ga wacce ta zama mai gadon mulki a Farisa. Da manzon Allah ya ji sai ce ayyuka wasu mutane, kaga ai da sigan na kira ne ba da al istigraqiya ba, wato ita shi sigatul umum yana da ka'idarsa. Idan ana nufin dukkan mutane, idan ana nufin dukkan mata, to manzon Allah da ba zai ce lan yafluha qaumun ba, sai dai ce lan yafluha al qaumu da al da lamu. Wallau amrahumul mar'ata, ba zai ce wallau amrahum imra'atan ba. Amma tunda da na kira ya ce wanda suka jibinta wa wata mace jagorancin su, to wannan mutanen ba za su yi nasara ba. To wannan wasu mutane ne mu'ayyanai akan wata mace mu'ayyana, amma ba wai ana nufin sigatul umum ce mutlaka akan duk ɗa mace ba za ta yi jagoranci ba. Ƙasashen da suka jagorantar da mace suka yi nasara irin su Germany, ko menene sunan shugabarsu, menene, yawwa, ga sunan da sauran waɗanda aka ba wa jagoranci, kuma mutanen ƙasar sun ga sun yi nasara abubuwa. Shikenan sai ka je ka musu wani hadisin ka ce ai duk ƙasar da mace ta yi jagoranci ƙasar ba za ta yi nasara ba, kuma sai gashi macen ta yi nasara. Kaga wannan yake nuna cewa matsalar shugabanci wani abu ne da ake gina shi akan ƙwarewa da cancanta, shi kuma wannan wani abu ne da ya faru akan wata al'umma muayyane. Wato na kawo wannan ne don mu fahimci cewa lalle ana amfani da nassoshi ba a irin muradin abin da aka ajiye su ba. To menene zai warkar da mu? Sai mun koma ilimin kimiyyar fahimtar tushen adulla, tushen adulla, ya ita adulla take, ya kuma usul ɗinta yake, ya ake ciranta ta zama an saukar da ita akan wato matsalolin da suka dace da ita. Wannan gaskiya fanni ne da yake buƙatar a bashi lokacinsa da irin nutsuwarsa da ta dace da shi.
Shi yasa za mu ji akwai usulul fiqh, akwai qawaidul fiqh, ko? Wannan fannoni ne mabambanta. Ilimin usulul fiqh daban, ilimin alqawaidul fiqhiyya daban. Wannan yana kallon adulla ne, wancan kuma yana kallon masailul fiqh ne. Wata ran insha Allah za mu karanta a alqawaidul fiqhiyya wasu daga ciki, ko kuwa wani abu da ya kama da haka insha Allah, dan fahimtar sa shi ma. Amma abin da nake so mu ɗauka, usulul fiqh wani ilimi ne da gaskiyar magana baya buƙatar gaggawa, yana buƙatar natsuwa matuƙa da gaske. Fahimtar sa fita ne daga wata dawa zuwa kan hanya. Zaka ji mutum yana magana ta ilimi, amma zaka tausaya masa, zaka gane cewa ba malami ne yake magana ba, saboda rashin ala da za ta taimaka masa wajen fahimtar nassi. Idan fiqh yana nufin fahimta, fahimta, to wannan fahimta tana da wani asali da take taimakawa don a fahimce ta. To ba yadda za a yi mutumin da ya rasa asalin fahimta kuma ya zama ya samu fahimta. Daidai ne ka ce mutum ya yi da'awar iya karatu, ya iya karatu, amma bai iya ABCD ba. Wato bai iya ABCD zuwa ƙarshe ba, to ta yaya za a iya rubutawa iya karantawa? Ba zai yi ba. Bai san alifun ba'un zuwa ya'un ba, ta yaya za a yi rubutun Larabci ya karanta? Bidarura inda za a rubuta ya karanta, to sai in ya san wancan. To sai ya zama mutum yana da'awar fahimtar ilimi, amma abajadiyar wannan ilimin bai santa ba. Wannan shine dalilin mu na zaɓen ilimin usulul fiqh. Ba za mu iya gama littafin nan a zama ɗaya kamar yadda muka yi wa na.